صل يا رب ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lam yasawuka, lallai annabawa lam yasawuka, ba wanda idaidaita da kai, lam yasawuka, ba za su daidai da kai ba fi ulaka, a cikin ɗaukaka ka ya Rasulullah. Ta ya za su yi daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin ɗaukakarsa? Shine wanda Allah ya bashi shari'a wata ba a ba kowa irin shari'a irin tasa ba. Annabin da Allah yake shafe wata ayar ya tabbatar da wata ayar saboda a yi masa yadda yake so. Me ma nansakh min ayatin aw nunsaha na'ati bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Haka kamar amsa ne kanka, ai ya za a ce Allah zai saukar a ce ya shafe ta, baka sani ba anna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, ala kulli shay'in qadir, qadirun ne ala kulli shay'in, mai iko ne bisa komai ya ga dama zai yi. To akan annabi yake wannan, babu wani littafi da Allah ya saukar da yake da wannan manan sakhdin, a shafe wani hukuncin a kawo wani, ko kuma a shafe ayar a bar hukuncin, ko a shafe hukuncin a bar ayar, ba wanda ake wannan in ba sayyidina Rasulullahi ba. Ya za su yi daidai da kai ya annabin ƙarshen zamani? Kai ka fi su ƙarancin shekaru, ka fi su babban aiki, kai kaɗai ne wanda kai aiki ka gama. Har Allah yake cewa al-yawmu akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Shi kadai ne yake da wannan. Yaya za a daidai da kai ya Rasulullahi, ya annabin da Allah yake rantsuwa da shi, wanda Allah ya baka daha? Ka tuna fa girman manzo Allah ka ce daha. Ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Ta ya za a daidai da kai me yasin wal qur'anil hakim? Sai Allah ya rantse masa innaka laminal mursalin. Baka jin Allah ina tarewa wani annabi fada, ko in an taba annabi Allah ya fito ya magana, sai dai a ce annabin ka fada. Haka aka yi da annabi Nuhu, mutane na sun ce mun ni batacce ne, ka gaya musu mana qala ya qaumi laysa bi dalala walakin ni rasulun min rabbil alamin. Shi rama da kansa, sun ce mun ni batacce ne, Allah ce rama ka ga musu kai ba batacce ba ne. Amma da suka ci da maza Allah batacce, ai ba annabi ne rama ba, Allah ne ya zo da kansa yake magana. Ita wan najmi, sai da irin tsuwa, idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. To ya ma shiru a nan sai ta sai ne mai kirari wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwwa. Kaga ai annabi Hudu wawa suka ce masa ko ya Ubangiji kana dai sun ce mun wawa, ita to ka ce musu kai ba wawa ba ne mana, ka ce musu ya qaumi laysa bi safaha walakin ni rasulun min rabbil alamin uballighukum har zuwa ƙarshe. Ce ya mutane na, ni ba wawa ba ne, ni annabi ne mai nasiha amintacce gare ku, ina isar muku saƙon Ubangiji, wa ana nasihun amin, ni mai nasiha ne amintacce gare ku. Amma manzon Allah fa Ubangiji magana i da kaushi ta inun wal qalami wa ma yasirun, sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Bai tsaya a nan ba sai yi wa annabin mu kirari, annabin annabawa, manzan manzanni, gada tsira, tafarkin rahama, mai girma uban dukkan wani mai girma, madaukakin da lam ya sawo ka ko annabawa ba su yi kafaɗa da kafaɗa da kai ba, fi ulaka a cikin darajarka. Ya tare masa ya ce to wa innaka la'ala khuluqin azimin, sai ya masa sai ba kirari, da ya kirari kuma sai ya dawo ya faɗan kita kaza ta ka to fasatti busiru wa yubsirun bi ayyukumul maftun, za su gani za mu gani tsakanin ku waye mai taɓin hankali. Kaga bai dira ayar ba, ina ta faɗin hammazin man sha'in bina min manna'il lil khairi mutadin nasim har zuwa ƙarshe. Can sai da ce sanasumuhu alal khurdum, wallahi sai na yanke makaran hanci shi wanda suka gaggaya maka wannan maganar. Sannan Ubangiji ya numfasa. To lam yasawuka, ba za su yi daidai da daidai da kai ba ya Rasulullahi. Su akwai tuhuma, kai kuma kana da liya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma akhara wa yutuma ni'matahu alayka. Kai faɗinka sunna ne, aikinka sunna ne, abin da aka yi a gabanka ya burge ka ka bar shi ma sunna ne. Kai ne mai wa'anzalna alaikal kitaba wal hikimata. Allah ya sauka maka da Qur'ani gashi nan, sannan kuma ya baka sunna, sunna ga ta nan shine biyayya gare ka ya Rasulullah.
Bayan kai wane ne aka bashi irin wannan darajar? To ta yaya za su yi kafaɗa kafaɗa da kai, ya mai cikar ƙwaryar daraja da ɗaukaka? Kada in cinye lokaci akan bayani, duk da daɗin maganar annabin da yake jana, ai ba ai kafaɗa kafaɗa da kai ba. Ya wanda yake ‘yan uwansa sahabbai, abokansa sahabbai, mabiyansa sahabbai, bushara da gidan aljanna tun a nan duniya, tun a nan duniya, wanda ya ce fa dutsen Uhudu gabjeje ne fa, ice yana son mu muna son sa, shi dan aljanna ne. Annabi ne ya faɗa. Ka san kuma shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Annabi ne fa shi ya faɗi wannan. To wani annabi ne zai kafaɗa kafaɗa da shi fi ulaka, a cikin ɗaukakarka wanda Allah yake rantsuwa da kai ya Rasulullah? A ɗaukakarka fa naji Allah ya rantse da kai, ya rantse da zamaninka, la'amruka, na rantse da zamaninka ya Rasulullah. Har ma sallarka ko zamaninka wal asr naji Allah ya rantse. Gagari da gumaka, ana bautar gumakar, ana shaidanci a ciki, saboda kai an rantse da garin. Yana la uqsimu bi hazal balad. Allah ce ina rantsuwa da wannan garin. Kai ka ce an tambayi Ubangiji, garin da ake wannan badalar, ake wannan tsiyar, kake rantsuwa da shi? Ce a to ai wa anta hillum bi hazal balad, ai kana cikin sa ya Rasulullah. In ku kana ciki sai in rantse da shi. Haka lam yasawuka, ba za su yi daidai da kai ba fi ulaka, a cikin ɗaukaka ya Rasulullahi. Sanan minka, ice haske da ike daga gare ka. Wani irin haske ne? Alƙur'anin da ka zo da shi, tibyanan likulli shay'in, wanda yake bayanin komai da komai, ko ka cikar shari'arka wata ta kewaye komai, ko ƙarfin darajarka wata ta danne kowa, ko ka cikar rahamarka da ta mamaye kowa, ko ku zuwa da alƙiblarka da ta ishi kowa, ko ku garkuwarka da ka tsare kowa ga barin shiga wutar jahannama sai wanda ya ga dama. Annabi dai sallallahu alaihi wasallama yace kullu yadkhulul jannata illa man aba. Wa qila man ya aba ya Rasulullah? Wa qala man ada'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ta i kowa zai shiga aljanna sai wanda iki. Waye zai ki ya Rasulullah? Ice wanda ibini ya shiga aljanna, wa man asani, wanda isaba min, faqad aba, wannan shine yaki. Na'am, wa qad hala minka sanan wa sana'u, cikar girman haskenka da ɗaukakarka ya sha makance koma bayansu. In ana kallon annabi sai ka ji an manta da wannan annabin. In ana maganar Rasulillahi sai ka ji ya mantar da kai maganar kowa. Kaga dai ga masu girma irin su Annabi Musa zancen Ubangiji, irin su Annabi Ibrahim badaɗin Allah, irin su Annabi Isa ruhun lahi, ga sunan dai annaba da yawa. Amma da an kawo maganar Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallam sai ga ya sha makantar da kai maganar kowa ma baka tuna kowa. Mai yasa? Saboda cikar darajar da haka ake cewa inna ma masalu sifatika linnasi, cewa su sun siffanta ka siffarka ga mutane. Kamar ta yaya za a gane? Sai ta ai kama masalan nujumal ma'u, kama masalan ma'un nujuma, kamar inda ruwa in ka leƙa ruwa gare gare zai ringa nuna ma ya tauraro ike, kamar inda ruwa ike kwatanta maka taurari a sama. Kaga ai da daddare in ka dubi ruwa gare gare zaka ringa ganin taurari a sama a ciki, haka ne? To inda suke ɗinnan a ciki haka suke a sama? A'a. In ka sa hannunka a ruwan zaka taɓo su ne? A'a. Wannan hoton su ike nuna maka, yanayin su ike nuna maka, amma ƙwaryar su duba. Da haka inna ma masalu sifatika linnasi, bari dai sun kwatanta siffarka ne ga mutane, kamar inda ruwa ke kwatanta wa mutane taurari ga wanda ileka a ciki. Ƙwaryar saninka sai Allah, kai ne mai fitakun rahama, kai ne mai fitakun salama, kai ne mai fitakun amana, kai ne kuma markazul amanati was salamati. Ina nufin ma'aiki ne mabuɗin dukkan rahama, dan mai shiga addini, addinin a kulle yake, mabuɗinsa ashhadu an la ilaha illallahu ba ta shigar da kai musuluncin sai ka zo da wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk sallar da babu iqama ba ta sallatu ba, dan ta da iqama farilla ce sai ka zo da ita, haka ne? To ita kuma iqamar ba ta cika sai da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To anan Da za a kawo wani annabin, Musa Rasulullah ko Isa Rasulullah ko Ibrahim Rasulullah, za ta wadatar? Ba za ta wadatar ba. Ma'anar ba ta canja ba, amma kai ka canja wa Allah kalma, sai ka bar musulunci take. Allah ne ya ce da annabi za ta zo, kai kuma za ka canja. Waye kai? Waye kai? Babbar darajarka. Na ji Annabi Isa ta ya ati min ba'adi ismuhu Ahmadu, yana nan zai zo a bayana, in ji Annabi Isa, in ya zo sunansa Ahmadu, shine wanda al'ummarsa tana nan hammaduna, masu yawan godiyar Ubangiji ce, ya hamuduna laha indar hubudi wasu udi, suna cewa alhamdulillahi yayin hawa, suna faɗar alhamdulillahi yayin gangara. In ya zo, ku bar wannan addinin nawa ku kama nasa, wanda shine dama sharɗin annabawa da suka yi da Ubangiji. Wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa latunsurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidina. Wannan ya faɗa zai zo, inda yake can yake faɗa annabin zai zo, har zai zo ya kewaye dutsen Farana da tawaga wata ta kai kimanin 10,000. Wane ne dutsen Farana? Shine wannan dutsen nan na Jabal Abi Qubais wanda ya kewaye birnin Makka ɗin nan. Ana kaddara fassarar maganar Annabi Isa shine zuwan sai na Rasulullahi fatahu Makka. Ya zo tawaga 10,000, ya fita tawaga 12,000. Ya zo da 10,000, 2,000 kuma sun karɓi musulunci sun bi shi. Sun bi shi ce i sun bi shi, kaga sun zama 12 kenan. Sai zama ana kwatanta shi. Zaka ji wani yana faɗa zai zo annabi ne mai girma, mai karamci, annabi ne da bashi da surutu, baya cin abinci a kasuwa, yana kakanci, baya faɗa illa gaskiya, nazirun ne kuma bashirun. Faɗa a faɗa a faɗa, faɗan nan da suke yi bata kai ƙwaryar Rasulullahi ba sallama in ka gan shi a zahiri. Kai dai in ka leƙa ruwa ka tabbatar da wannan tauraro ne, amma in ka kalle shi a zahiri ka san waccan kwatance ne, amma ainihinsa nan gashi. Kai duk abin da ake faɗa akan Rasulullah, kai ka ce kwatankwacin siffa ce da aka siffanta ta a siffance, amma ganin ƙiri-ƙiri ɗin annabi ya fice nan. Kamar wancan aljanin Himu ɗan Hamatu, ya daɗe ina neman ceto tun lokacin Annabi Ibrahim yake. Na Ibrahim yake ce masa babu ceto a hannuna, amma kai dakon wanda zai zo annabin ƙarshen zamani, jika na ne daga tsatsona yake. Shi ceto yana nan a hannunsa. Idan kun haɗu sai karanta maka gaisuwa kuma ka gaya masa, sai ka gaya masa. Lokacin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake faɗi, yadda na ganka ka saba da inda nake tsammanin ka. Da dai Hamziya muke za mu zo akan bayanin. Inda kake zaton kallon manzon Allah ya fice nan, ya fice nan. Tunda ka tuna yadda imamuna Abdullahi bin Abbas yake faɗi, na zo lokacin farin wata kal, ina bayyane, ina zumuɗi, na kalli manzon Allah. Ya yi tarabbu'i zaman harɗe, na kalli farin watan nan da kyau irin yadda haskensa ya faifaye ina haske, na kalli Rasulullah. Wallahi ce sai na ga fuskar manzon Allah sallama ta fi farin watan nan albadar ɗin nan da watan nan daren cikarsa. Fuskar ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam ta fi fuskar watan, ta fi hasken watan nan faifaya. Na kuma kallon manzon Allah, na kuma kallon watan, na tabbatar haka ne. Na kalli manzon Allah alaihi afdalatu wassalam, na kalli manzon Allah, na tabbatar haka ne. Wannan ake magana. Sai zama ya saba da inda kai kake zaton haka annabi yake. Sai zama shi mabuɗin aminci ne. Daga ran da ka gamu da manzon Allah kai imani, to ka amintu ga barin azabar Allah. Yaya ce ƙwarai, in dai san annabi ya faɗa ranka, kai riko da addininsa, ka tsaya akan shari'a da gaskiya, wallahi ba kai ba wuta. Da haka hadisin Abdullahi bin Umar yake faɗin cewa makatala da hubbi bi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala nari. Soyayya ta bata cuɗanya da zuciyar mutum ɗaya ba, sai Allah ya haramta wannan jikin nasa ga barin cin wutar jahannama. Inda za mu zo mu magana akan matsayi na wanda yake son annabi. Shi hususiya ce ta daban. Da haka yake cewa siffar ka inda suka siffanta siffar ka ya Rasulullahi, kamar inda ruwa yake siffanta mana tauraro ne. Dan an ce har a kiyama masoya manzon Allah sai sun ciji dan yatsa. Ya ce ina ma haka muka san darajar ka inda muka ga darajar ka a yau.
Wallahi da mun ninka ma ƙauna da biyayya fiye da wannan. To kowa ya durƙusa, kowa babu ne, kujera ɗaya ce, mai ita shine Sayyidina Rasulullah. Macecin ɗaya ne, alƙiblar ɗaya ce, shine mai gida Muhammadin Rasulullah. Tuta ɗaya ce kuma ta manzan Allah ne, shi kaɗai ne a buraka, mala'iku 70,000 a bayansa suna bin sa. A ce maka wannan gashi kaɗai ake kururuwa, kana ga jerin gwanan annaba ana neman ɗaukinsa wajen ceto, a ce maka gashi, kai ya zaka ce? Sai ce anta misbahu kulli fadlin, kai ne fitilar kowane irin fifiko. Sai fa mata suduru abuwa'u, ya ce wani haske haske wanda i gabace ka bai gangaro ba illa an bau'ika, sai daga haskenka. Ma'ana dukkan wasu darajojin annabawa da suka shige ba samu wannan darajar ba sai daga darajarka. Anta misbahu, dama ana cewa manzon Allah haske, a ce masa haske mana. Ba Allah ne yake cewa ya hadillahu bi nurihi man yasha'u ba? Ba Allah ne yake cewa ina shiryar da wanda ya ga dama ba ne da haskensa? Ai Allah da manzon Allah yake shiryar da kowa, da manzon Allah yake shiryar da kowa. Kaga kuma Qur'ani ya kiransa sirajan mumunira, da ko ina haske, ba irin haske na torchlight ko na fitila ko na rana ko na wata ba, a'a, wanda ya haska maka zuciya har ka gane cewar lalle Allah ɗaya ne, kuma har ka yadda da cewar annabi Muhammadu annabin Allah ne, kuma har ka yadda da cewar tafarkin Allah tsayayye shine bin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
صل يا رب ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء.
Mai tambaya ta farko yana cewa, salam, Allah ya ƙara wa Asayyadi lafiya da nisan kwana. An taɓa wani annabi da ya yi Isra'i da Mi'raji bayan fiyayyen halitta? Saƙo daga Salisu Ma'azu, a huta lafiya.
A'a, ni dai ban sani ba. Kuma inda ya zo mana Qur'ani, maganar manzan Allah ya subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Annabi ne wanda aka Isra'i da shi, aka yi mi'raji da shi, shine wanda ya hau sama ta ɗaya tare da annabi Adam, ya je sama ta biyu da ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Daga nan kuma ya tafi mustawa, inda har tafiyar irin ƙara ta tafiyar alƙalami da alƙalam wanda yake rubutu to akan lau sai da annabi ya shi. Daga nan ne ya tafi al'arshin Ubangiji, inda yake fashe da Yusuf da Bahani ke faɗa la kaifa la ta jasima, babu yaya ba batun jiki, Allah ne kaɗai ya sani sai kuma shi. Wanda a nan ne ya karɓo mana 50 salawat, salloli 50, an rage ta, an rage ta, ta dawo biyar saboda rahamar manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Ko kaga da idawo an haɗu da inkarance inkarance da yawa, wanda waɗansu a lokacin masu karin gabarin addinin musulunci. Wasu da yawa dan an ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i, sai ga mutum ya shiga shakka, ya za a yi muna zaune a ce ya je Baitul Maqdis bayan tafiya ce ta wata ko tafiya ce ta lokaci kaza? Aka yi ta faɗa har aka yi ta a yi dakon sai na Abubakar Siddiq ya zo a tambaye shi a ji me zai ce, kafin a bakin maƙiyan annabi fara cewar annabinka da kake takama da shi, ka ji abin da ya ce jiya, ya je Baitul Maqdis ya dawo. Ya to ai in ya je fiye da nan ma ni na yadda haka yake, gaskiya ne inda shi ya faɗa. Ɗaya daga sahabbai ke tambayar sa, ya na kai sauran gaskata? Ce wanda ya ce mun akwai Allah na yarda, dan kuma ya ce ya je nan da kaza, sai kuma in yi kokonto? Ai annabi ya fi gaban nan. Ne dalilin ma da aka fara kiran da sai na Abubakar Siddiqu as-Siddiqu, dalili kenan. Isra'i shine daga nan zuwa can Baitul Muqaddas, ga Baitul Muqaddas kuma zuwa inda ije idawo shi ya kiransa Mi'raji, ma hawa ba a ji ko dai ni ban san wani annabi ko manzo da Isra'i da Mi'raji bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, mai tambaya ta biyu yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Menene hikimar da dukkan annabi sai yayi kiwo? Sako daga Yahaya Kabir.
Kiwon dabbobi a wata hikima ce da Allah ya saukar da ita da yawa a cikin kiwon dabbobi, wanda zai shugabanci irin na manzanni akwai hikima a kansa in yi kiwon dabbobi. Annabawa suna fuskantar butulci mafi ƙarfi wajen mutanensu, suna fuskantar wulaƙanci wajen mutanensu, Suna fuskantar ƙaryatawa wajen mutanensu, suna karɓar imtihani, wato jarrabawa ta bala'i, ta wahala gaske, irin wani tarihi ka izo da ita. Tuna ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a gidansu aka Abu Lahab ne ya fara aibata shi har da zagi. A garinsu aka kore shi, har aka kurkunce shi, aka ɗaure, aka tsare shi a Shebi Abi Talib ɗin nan shekara 3. A garinsu aka kore shi, dangin mahaifiyarsa dai Ta'ifa da jifa aka biyo shi, har aka fasa, aka yi rauni ma a jikinsa. Kuka tuna wane ne wanda yake nan isa ba da jin daɗi da zai yarda da irin waɗannan abubuwan bai juya baya ba, wanda ku kiwo halin dabba ma isa ba da shi, a kaɗa ta nan, a kaɗa ta nan, a kaɗo ta nan, a kaɗo ta nan. Dole ya saba da yunwa, ya saba da kishirwa, ya saba da haƙuri, ya saba da wauta, ya saba da zama dindindin don jiran buƙatar tabbata. Sai kaga ma'aiki ya fita, wani annabi ya fita tun safe kiran mutane yake, ana wulaƙanta shi har dare, har yunwar cikinsa ba ta damunsa. Kaga wancan training ne kenan yake samu. Ya kora mutane da sai su nan uwa dabbobi, dama ya saba wancan abin da ya gani. Yayi yayi a yi mabutulci, ya saba haka yake gani wajen dabbobi, haka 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 haka. Sai ga duk annabawa sai Allah ya horar da su irin wannan ɗabi'u ɗabi'un, wannan irin abubuwan sai sun saba da shi, dan abubuwan da suke gani din sai zama baya zama musu baƙo, dama sun samu wannan training din. Na'am.
To masu sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Musa Lura. Sai ku tara sati mai zuwa idan Allah ya kai mu dan jin ci gaba da littafin Hamziya, inda Asayidi Sheikh Sharif Sani Jambulo ke karantar da mu. Ga mai tambaya zaka iya turo saƙonka ta wannan lambar waya kamar haka: 08092202758. Gidan rediyon Ray Fawa tare da haɗin gwiwar A Babu Rasulullahi Social Media su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni Musa ya Ali nake cewa mu haɗu rana ito idan Allah ya kai mu.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا أرحم الراحمين. فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاتحة.
صل يا رب ثم سلم على من هو للحلق رحمة وشفاء.